Kun san cikin kwanakin nan sun ce takalmin manzon Allah ya fi kowa. Ni kuma magana tunda na ganta sai na ga magana ce ta shirme, ta hauka, wacce bai kamata ma a tsaya a kula wannan maganar ba. Saboda 'yan ɗariƙa ɗin da kansu za su yi wa maganar raddi. Ilai kuwa ba a je ko ina ba sai na ji wani ɗan ɗariƙa ya fito ya ce to mun ce takalmin manzon Allah ya fi kowa, amma fa wannan maganar ya ce ba daidai ba ne. Ya ce takalmin manzon Allah ya ce bai fi na Fatima ba, takalmin manzon Allah bai fi annabawa ba. Na ce kenan maganar cewa takalmin manzon Allah ya fi kowa, ashe maganar ba daidai ba ne. To kaga magana ce wacce su da kansu za su zo su yi mata raddi. Saboda magana ce ta wato kasurgumin baƙin jahili, wanda ba iya jahilcin ba ma sai ya haɗa da kayan shaye-shaye, sannan zai iya faɗin wannan maganar. Sai cikakken ɗan shaye-shaye kuma jahili na gaske shine zai iya cewa takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa, ya fi komai, ya fi annabawa, ya fi mala'iku, ya fi Fatima, ya fi Aliyu, ya fi Umar, ya fi Abubakar, ya fi Usman. Wa zai iya faɗin wannan magana ta jahilci? Lallai duk abin da ya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abu ne mai albarka, mai daraja. Lallai hular manzon Allah, rawanin manzon Allah, rigar manzon Allah, sandan manzon Allah, takalmin manzon Allah, shimfiɗar manzon Allah, gashin manzon Allah, yawun manzon Allah, kakin manzon Allah, komai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai daraja ne, mai kima ne, mai albarka ne. Amma cewa takalmin manzon Allah ya fi kowa, wannan maganar ɗan wiwi ce, maganar ɗan shaye-shaye ce, maganar jahili ne kuma ɗan shaye-shaye. Iya jahilci ba za ka iya faɗin wannan maganar ba, sai ka zama kuma baka da hankali. Amma duk yanda ka kai da jahilci ba zai sa ka iya cewa takalmin manzon Allah ya fi kowa ba, sai an raba ka da hankalinka tukunna. Magana ce ta jahili ɗan shaye-shaye. Amma abun mamaki, an tara al'umma ana ihu, ana sowa, ana kiɗa, ana rawa, ana gaurayuwa maza da mata, ana wai takalmin annabi ya fi kowa. Sun ɗebi takalmansu suna ɗagawa haka, kowa yana ɗaga silifas ɗinsa sama. A garin Zaria, ‘yan uwa musulmi, duk abin da ya taɓa manzan Allah ko yake da alaƙa da manzan Allah, ko da kwa jakinsa ne da yake hawa sallallahu alaihi wasallama, a ce jakin annabi ko butar annabi ko ‘ya'yan annabi ko jikokin annabi ko rigar annabi, hular annabi, rawanin annabi, takalmin annabi, komai ya samu alaƙa da annabi sallallahu alaihi wasallama abu ne mai daraja, abu ne mai kima, abu ne mai mutunci, abu ne mai albarka. Amma mu gane abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya hana mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana mu yin guluwi a cikin haƙƙin manzon Allah, al-ghulu fi haqqi rasulillah. Manzon Allah ya hana mu cikin wancan hadisi da na ambata. Manzon Allah ya ce ku daina guluwi a haƙƙina irin guluwin da Kiristoci suka yi. Guluwi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama iri biyu ne. Akwai guluwi wanda ya shafi a ɗauki wani abu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a daidaita shi da Allah, ko a ɗauki wani haƙƙi na Allah a bawa manzon Allah, ko wani matsayi na Allah a bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan shi yafi haɗari. Wannan shi yafi haɗari. Za ku ga wannan ba ma barin ko ta kwana. Idan kai da safe kan ka tashi daga inda kake, za ka ji dirar mu, za ka ji amsar mu, za ka ji inkarin da za mu yi maka. Kama abin da ya faru shekara biyu ko abin nan da suka wuce. Suna cewa za a iya neman taimakon manzan Allah tare da Allah. Muka ce ƙarya kuke yi. Manzan Allah bawan Allah ne, ba Allah ba ne shi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai cancanci a bauta masa ba tare da Allah. Allah kaɗai shi ya cancanci a bauta masa. Matsayin bauta matsayi ne da Allah ne kaɗai ya taka wannan matsayin. Annabawa duka ba su kai ba, mala'iku duka ba su kai ba. Wanda ya fi kowa daraja cikin annabawa, Annabi Muhammad, bai kai wannan matsayin na Allah ba. Manzo Allah bai kai ba, bai kai a bauta masa ba tare da Allah. Ɗaya ɓangaren shine guluwi Wanda bai shafi haƙƙin Allah ba. Abin da nake nufi bai shafi haƙƙin Allah ba, wato ba bawa manzan Allah matsayin Allah ba ne. Kama irin wannan da suke yi, takalmin annabi ya fi kowa, takalmin annabi ya fi mala'iku, ya fi annabawa, ya fi sahabbai, ya fi ‘'ya'yan annabi, takalmin annabi ya fi jikokin annabi. Sai kuma daga baya sai gashi suna cewa a'a, eh, suka ce a takalmin annabi bai fi jikokin annabi ba, takalmin annabi bai fi 'ya'yan annabi ba, takalmin annabi bai fi sahabbansa ba, bai fi annabawa ba, bai fi mala'iku ba. Muka ce to ai abin da muke gyara muku kenan, abin da muke gyara muku kenan, ku tsaya iyakacin inda aka tsai da ku. Duk wani abu da ya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai daraja ne, rawaninsa, rigarsa, takalminsa, shimfiɗarsa, matansa, ‘'ya'yansa, jakinsa, komai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama abu ne mai daraja, mai mutunci, mai albarka. Ku tsaya iya wannan. Cewa abu kaza ya fi abu kaza a shari'a, at-tafdil, ba a yin tafdili sai ana da dalili, illa bi dalil. Ba mu ce Abubakar ya fi Umar, ya fi Usman, ya fi Aliyu ba sai da dalili. Ba mu ce Umar ya fi Usman, ya fi Aliyu ba sai da dalili. Ba mu ce Usman ibn Affan ya fi Aliyu ibn Abi Talib falala ba da daraja, ba mu faɗi haka ba sai da dalili. At-tafdilu illa bi dalil, illa bi dalilin min ash-shar'.